Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Enugun, Najeriya. Ni ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed, wanda na kwashe kusan shekara 20 ina aikawa da rahoto ga sashen Hausa na BBC daga Enugu a yankin kudu maso gabashin Najeriya.
Asibitocin gwamnati irin wannan, wato asibitin koyarwa na jami'ar jihar Enugu.
Mutane da yawa suna yawan tambayar shin wai baya ga Enugun da ake da ita a Najeriya akwai wata ne? Nikan ce musu a salo ne dai kawai irin wanda ni na ƙirƙiro wa kaina don in bambanta kaina wajen ƙarƙare rahoto a duk sanda na aika shi. Amma kuma ba wai wata Enugu ce ake da ita daban ba. Ndị na-ege ntị, ekele m unu. Aha m bụ Abdulsalam Ibrahim Ahmed, onye nta akụkọ nke BBC nọ na Enugu before. Wato abin da nake nufi nan a cikin harshen Igbo shine cewa masu saurare, ina gaishe ku. Kuma ni ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed, ɗan jarida ko wakilin BBC a garin Enugu a baya. Asali dai ba wai ni haifaffen yankin kudu maso gabashin Najeriya ne kamar yadda mutane ke ta tsammani ko suke tambaya ba. An haife ni ne a garin Huntuwa na jihar Katsina a arewacin Najeriya. Kuma na yi firamare da sakandare a wannan gari, kana na tafi Jami'ar Bayero ta Kano, da kuma na kammala na tafi NYSC a jihar Abia ta da, wanda daga baya kuma da na gama na samu aiki a kamfanin New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo da ke Kaduna, waɗanda su ne kuma suka aika ni garin Enugu a matsayin wakili na ita na wannan kamfani. To kuma a sakamakon haka ne garin nemo labarai da sauransu zamantakewa na gane cewar lalle akwai buƙatar in koyi harshen Igbo. Don ba zan manta ba, akwai lokacin da aka je wani taro aka yi ta yin jawabai cikin harshen Igbo, ina tambayar me aka ce da sauransu, sai na ga cewa a'a, duk da bayan da ake min da ya fassara, ƙalubale ne a gare ni in tsaya in koyi harshen. Mafarin na koya kenan, ina ɗan jinsa kuma ina rubuta shi duk da wahalar da yake da ita wajen rubutu. Baya ga harshen Igbo kuma nakan ɗan kama tasha a Yarbanci, saboda abin da akan ce wai zama da maɗauka kanwa shi kan kawo farin kai. A Huntuwa muna da Yarbawa da yawa waɗanda suke sun daɗe ƙwarai da gaske, ana maganin kamar su ma sun zama 'yan ƙasa a wajen. Orúkọ mi ni Abdulsalam Ibrahim Ahmed, ọmọ Funtuwa. Wato ina nufin sunana Abdulsalam Ibrahim Ahmed ɗan Huntuwa. To kuma baya ga waɗannan harsuna guda biyu da na yi, akwai kuma Fulatanci, wanda shi harshen uwa ne gaba da baya. Innde am ɗum Abdulsalam Ibrahim Ahmed, wakilijo BBC nder Enugu, Nigeria. Wato abin da nake nufi da Fulatancin a Hausance, sunana Abdulsalam Ibrahim Ahmed, wakilin BBC, sashen Hausa na BBC a Enugu, Nigeria. Ba zan manta ba kuma a ɗan zaman da na yi a Ingila, London, akwai maƙwabtanmu masu amfani da harshen Swahili, nan ma na ɗan fara koya har na ɗan kai wani taƙi. To kuma dawowa ta gida Najeriya ba wanda zan yi harshen da shi, sai dai jefi-jefi in a waya ko na gamu da wani ɗan yankin gabashin Afirka zan iya ce masa habari gani, ya ce habari nzuri. Wato ina, wato gaisuwa, ina gajiya, ba gajiya, alhamdulillah. To kuma baya ga waɗannan harsuna, shi ma harshen Pidgin wanda ake amfani da shi a yankin kudancin Najeriya, shi ma nakan ɗan kama tasharsa. Na me be Abdulsalam Ibrahim Ahmed, wey people dey call journalist, wey dey work for BBC, I dey made report, I dey send report from Enugu that time. So abin da nake nufi shine ni ne Abdulsalam Ibrahim Ahmed, wanda jama'a suka fi sani da ɗan jarida, wanda ke aiko da rahoto ga sashen Hausa na BBC daga Enugu a wancan lokaci. Kun ga kenan, duk da harshen Hausa da na taso ina magana da shi, ina jin ko kuma ina kama tasha a cikin harsuna guda ɗaiɗai har shidda. To, tunda yanzu a Abuja nake aiki bayan na baro Enugu shekara da shekaru, to yanzu sai dai in ce muku Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.